Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Wannan abu ya wuce duk yadda mutum yake tunani na bakin ciki da damuwa a wurinmu. Kuma ina tabbatar wa iyayen yara cewa ba mu iya cewa mun hisu damuwa, amma su tabbatar da cewa damuwanmu tana tare da su, tunda mun san cewa haƙƙi da nauyi yana wuyanmu na tabbatar da cewa an kare rayuwarsu da lafiyarsu. Kuma kamar meeting da muka yi da sojoji, yanzu suna can suna faɗa da mutanen nan. In Allah da za mu yi iyaka ƙoƙarinmu duk yaran nan sai an anso su. Don Allah don Annabi, mutane a ƙara haƙuri, a ƙara addu'a. Wato zage-zage da ɓace-ɓace a halin da ake ciki ba zai biya buƙata ba. Ba wai muna jin daɗin abin da ya faru ba ne, amma kuma ba ma ɗauke nauyin da Allah ya ɗora bisa kanmu na tsaron lafiyar mutane. Muna ma mutane haƙuri, kuma muna ƙara ba da haƙuri tare da tabbatar da cewa duk abin da za a yi za mu yi a kan so yaran. Sannan kuma duk wa'ansu makarantu ma da ke jihar Katsina yanzu mun ce a rihe su daga yau, kowane yaro a mai da shi gidan shi, gidan iyayen shi.
Your Excellency, an tantance adadin ɗaliban da waɗannan 'yan bindiga suka kwasa?
To, har yanzu ba wanda zai ce ga takamaiman wa'anda suka tai da su, sai dai abin da ɗaliban da suka gudu suka tabbatar mana cewa akwai wa'ansu a hannunsu, amma ba mu iya cewa takamaimai ga wa'anda suke hannunsu, ga wa'anda sun koma garuruwansu, wanda kuma iyayensu yanzu na bari na ce shi principal a ɗauko duk sunan iyayen yaran da ke makarantar, a kira kowa lamba ba lamba, sun mu san wa'anda suka koma gida, mu san wa'anda suke makaranta yanzu. Amma su a rijistar makaranta yanzu wanda suka zo hannunsu mutum 426.
A yanzu yaran da ke dawowa da report ɗin da gare mu, muna da yaro 406 wanda suka dawo aka gansu kuru-kuru tare da waɗancan. Saboda haka mun yi hira da yara da yawa, sun ce mamu wasu sun kwana daji suna tafi. A nan muna son mu nuna ma mutane cewa duk wanda ya zo nan, to za mu ba shi ɗan shi ya tafi da shi gida. Wanda kuma suka zo daga nan har zuwa yamma, su ma za mu yi masu yanda duk za su yi su koma gidajensu.
Ɗana na ɗaya daga cikin waɗanda aka dangaza aka tafi da su har zuwa yanzu. Muna neman gwamnati da ta tsaye kamar yadda aka ce sun je sun gansu ido da ido sun dawo. To, kamar yadda suka gansu nan, muna son su koma su ba su kayan aikin su koma su je su dangazo mana da su. Tunda da bakin su sun ce sun gansu ido da ido kan dutse an saka 'ya'yan na tsakiya. To, dan Allah dan Annabi, tunda sun faɗi mana mun ji haka, su taimaka, su taimaki kansu, su taimake mu iyayensu, hankalinmu ya kwanta, su sai su dangazo mana da su. Ko da lahiya su ko ba lahiya, su maido mana su a gaban mu mu gani, hankalin mu ya kwanta. Ai ba ma abin da ban ji ba, dan ko ruwa ban sha ba he yanzu nan da ka gani. Tunda aka gaya min ina gidan biki, takalmi ma sai dai aka biyo ni a mota aka canza min. Ba abin da na yi, bawan Allah. A yanzu Ahmad Tijjani Idris Bakori, 14, ajin shi biyu zai shiga uku.